Ne?
Ƙwarai kuwa, tunda na baka wuta a Instagram, ka gudu, ka tafi TikTok.
Ai ni ban tafi.
Kana rawa, kana mami, ka tafi ma yanzu interview, wanda a ka'ida wannan abun ya kamata a ce kana making ɗin wani abu mai kyau.
Ina da YouTube.
Kullum kullum kake samu?
Ina samun.
Ina na buɗe YouTube ɗin ma a kwana 14 aka fara biya na.
Ni ma ban yi sati ɗaya ma aka fara biyan.
To saboda zamani To kaga zamani ne. So saboda haka duk abu ne mai kyau. Ni yanzu wannan interview ma da ka zo kai, abin alfahari na ne. Ɗana irin tsatsona da na fari a Instagram yau ya zo har ofis ina.
Yanzu kana nufin duk wanda ya fara Instagram ya tafi TikTok ɗanka ne?
To gai mai gidana.
A Instagram?
Ni na ce mai gidanku ne.
In faɗa ma mai gidanka Instagram?
Eh. Eh.
Mai gidanka Instagram akwai Bilal.
Eh. Bilal.
Eh, ya fi ka followers.
Kun followers shi ke nuna ɗan.
To ai kana magana akan followers ne, in followers ne ya fi ka.
Ba followers bane, dan Allah. Kai haƙuri mana.
Menene to? Sannan ina so ka gaya jama'a, ina zuwa.
Shi ɗin ma kai haƙuri, shi ɗin ma na riga shi Instagram ɗin.
Ai ba riga bane wani abu. Baka san malami yana koya abu, malami yana koya ɗalibi, kuma ɗalibi ya zo ya fi shi iya, kuma dole ya bi ma ɗalibi.
To dan ka sani ai. To ba shi ne na kawo misali da kai ba yanzu? Na ce ga ka ɗana ne kai, yau ka zo kana interview da ni kuma ka fi ni followers a TikTok ɗin. Ni fa ba na yi.
Ai kana Ni bari in faɗa maka.
Ni fa sunan kawai na buɗe. Na dropping.
Ni ba abin da ni ba abin da zan ce wa TikTok.
Ga shi yanzu mutane. Sai me?
Saboda sai alhamdulillah, saboda ni a TikTok na samu abin da ban tunanin a rayuwa zan samu.
Da me da me?
Na samu mota.
Eh, me aka yi ka samu mota?
Me aka yi na samu mota?
Ba rawa kai ba, ba kafirci ba ne?
Kafirci ne rawa?
To menene?
Har waƙa kana yi.
Wata waƙar?
Sau nawa kai waƙa?
Kai ban annabi ne. Ni ko zan yi abu ina ƙoƙari
Amma ka san cewa ko kiɗa aka yi, ko kiɗa aka ce a waƙa, kiɗa babu haram, babu kyau.
Ah, Kuma ka je kai aka baka mota, to Allah ya raba ka da ita lafiya. Tunda dai ka yi laifi kuma ka yadda ka yi laifi.
Ta yaya ne laifi?
A to gashi ka ce a TikTok ka samu mota.
Na samu mota mana.
To ni ma maybe inda aka ce
Na samu talallaka fiye da yadda wanda na samu kuɗi wanda nake
Tallan shi ne abin arziki. Tallan yayi.
Amma shi challenge ɗin bai
Saboda promotion ne. Amma ni na san ni kamar ni yanzu ina sarki mai iko a ce zan zo a bani mota, Abdul, ai ba cika da kyau ba
Yauwa, an zo wurin da nake so in faɗa maka. Ina so abin da nake so in gaya maka. Ina so ka faɗa jama'a sunanka Sarki Indara, King Indara, ya aka yi aka samu sarautar nan?
A baka san da ita ba?
A'a. In na san da ita, ai wasu ba san da ita ba.
Yaushe ka fara riƙe waya ne? Yaushe ka fara riƙe waya?
Na fara riƙe waya ina ji tun ina ɗan shekara 7.
Wata iriya? Ta keypad ko me?
Tun daga kan keypad na yi waya a rayuwata ta fi 100. Kuma duk zamani Na fara tun ka san ba tik abin da aka fara social media shine 2go ko?
Kuma shekarar ka nawa? Kai ka san wannan ne ai. Mun san akwai na gaban sa ma eh.
To, na yi 2go. Me na gaban shi?
WeChat.
WeChat sai da mu a je Najeriya da arewacin.
Shekarar ka nawa?
Shekara ta nawa?
Eh, da haihuwa ba.
Da haihuwa shekara ta 28.
To shekara ta 31.
To ai baka girme ni ba.
A na girme ka.
Shekara 3.
28 fa.
28 da shi ai ba saboda duk abin da kai nayi.
31.
Duk irin abin da kai gwagwarmayar da kai a rayuwa nayi.
A'a wallahi ba.
Wallahi nayi.
A'a.
Ina so ka faɗa mana yanzu mu dawo da ganin shekaru.
A da maganar sarauta.
Sarautar nake so ka gaya.
Sarautar Instagram a shekara ta 2018 aka bada ita.
A ina?
A garin Kano.
Waye baya?
Sannan akwai wanda kai mention a cikin wannan interview din wadda suna cikin witness ɗin da aka bada ita.
Shi waye baya?
A lokacin Instagram ne yake tashi. Matasa muka zauna muka yi organizing kanmu, muka ga me ya kamata mu yi don mu taimaki al'umma. Duba da ba waƙa muka yi ba, ba tashe muka yi ba, ba rawa muke yi ba, ba wasu abubuwa muke yi ba.
Sai dai a ɗan ɗauko hoto a samu background a yi.
Allah ne ya ga dama. Ya sa aka san mu. To muka ga me ya kamata mu yi don mu taimaki society. Saboda duk abin da zaka yi yana da kyau ka yi dinga ƙoƙari kana kamanta abu na ƙwarai saboda rayuwa da yau da gobe. Aka ga na yi deserving a lokacin na fi kowa followers. Aka bani wannan.
Waye baya?
Matasa. Da certificate ɗinta da komi aka bani. Sannan akwai garuruka wanda suke kusa da Kano wanda su ma sun bani lambar yabo na wannan sarauta ɗin, kuma na yi deserving ɗinta. Muka zo muka ci gaba da yi har Allah ya sa kuka gane mu, kuka duro, kuka wargitsa, kuka wargatsa abubuwan, don kuna ɗaya daga cikin waɗanda kuka ƙara ɓata wannan lamarin namu a wannan lokacin. So hakan bai sa mu mun ja baya ba. Ka san ni kullum ina faɗa, in dai akan gaskiya ne, wallahi Abdul, bana jin komai, bana fasawa, na san Allah zai tabbatar da wasu su gane gaskiya na faɗa.
Na fahimce ka, sarautar nan ta samo asali daga wurin matasa.
Ta samo asali ne daga wajen al'umma.
Kuma kai sarki ne na Instagram.
Magoya kuma baya. Allah ya maka albarka.
Ko?
Yauwa.
Yanda kake nufi, amma kuma ba sarki bane kai a TikTok.
Kuma Ai haƙuri, Sun ɗauka zan zo in ƙwace TikTok ɗin ne. To sai haƙuri, Allah ya sa akwai ƙaddara, ni kamar Messi da Cristiano ne. Messi da Cristiano ya zama ƙaddarar 'yan bal a wannan zamanin. To ni ma haka na zama muku ƙaddara a harkar media na wannan zamanin. Duk inda na yi magana ƙwaya ɗaya sai ta hargitsa harkar. Kuma wallahi tallahi ba na jin haushin kowa. Na san ɗaukaka ce. Idan ban isa ba, ban kai ba, ba zan yi magana ƙwaya ɗaya ba. Tashe kawai fa na ce, amma na girgiza bishiyar, 'ya'yan suka dinga zubowa. So wannan kaɗai ya kuma tabbatar min da na kai wani miƙati a media. Kuma ka gaya musu saƙo zan baka.
Suna jin ka.
Kar su ɗauka zan zo wannan wajen ne na yi tashe, ba zan ba wallahi. Dan idan na zo ƙwacewa zan. To amma su yi haƙuri.
To amma ba ka gwada ba?
A'a, ai na gwada. Wanda ya gwada kwana 5 kuna ta magana ɗaya akan mutum ɗaya, har yanzu an kasa kawo hujja ƙwaya ɗaya wadda za ta depend ɗin abin da na faɗa, ka ce ba zan ƙwace ba. Ai na ma ƙwace. Tunda dai da kanka ka faɗa ɗazu ka ce wanda ma ba su san na Instagram ɗin ba lokacin suna yara ba su fara riƙe waya ba.
Amma ba ka tunanin yanzu 'yan TikTok ɗin su suka ƙara man suna, suka ƙara sawa.
Yanzu, To ba shi ne magana ɗan ba, gashi yanzu da ɗan muke interview. Kai yanzu kai suka kalle ni ka ce ba ni ba babanka ba ne a media. Tunda kafin kai suna na yi na tsufa ma, kuma in na zo yanzu na taɓa ruwa na girgiza ku nake. Ina da 1.8 million likes, ban taɓa TikTok ɗin ba, ban taɓa zagin wani ba, ban taɓa waƙa ba, ban yi So na zo na samu wannan.
Mu ma ba mu zagi kowa ba. Amma yanzu baka tunanin 'yan TikTok ɗin da yawa kuma sun je Instagram ɗin kuma suna da follow?
And Na rantse da Allah, na rantse da Allah, Juma'a ce yau, har yanzu babu ɗan TikTok da yake functioning a gurin tashe da 200K followers a Instagram.
In faɗa ma?
Gaya mu.
In faɗa ma?
Gaya mu.
Ka je In faɗa ma ba?
200K kawai. Babu. Daga mai 18.
In faɗa ma?
Akwai wani ma da ya zage ni. Ashe ma duk following ina ma kuke? Daga 2,000 sai 1,800.
To ai
Sai 700. Alhaji, ba za ka yi suna a wannan ɓangaren ba wallahi, sai Ubangiji ya ga dama.
To ai shi ma
Wannan dai gurin barkwancin ku riƙe shi ƙamƙam. Mu ma in mun samu lokacin da za mu yi nishaɗi mu kira ku a fada ku yi mana. Ka gane me nake nufi? Saboda mu ma muna buƙatar nishaɗin wata rai. Ka gane me nake nufi? Amma dai a IG da Allah mu yi haƙuri. Kan mu yaudar kanmu, Abdul.
To ai yanzu baya trending.
Tambayar ka ne ka kawo min 200K.
In faɗa ma masu 200K ɗin
Kawo ba. Ko ka gaya mun ma. Har na gaibu kai har ma gaya mun.
Bado.
Ba zo nake 200,000.
Yana da 100,000.
Ai na kai shi yanzu.
Sannan Abis Fulani yana da Sannan Al'amin AY yana da 100,000.
Ba su da shi, duka ba su da shi. Babu. Al'amin duka ba su da shi. I'm saying that ba su da shi, ba zan yi ƙarya don ka so ni ba. Duka ba su da 200K. Amma kuna gaya min ba su da shi da Allah da wannan.
Ko nan nan mata na da
Allah. Na maganar mutane masu tunani, masu hankali, kana maganar wannan ba ake magana ta. Magana 200,000 nake yi, wanda bai da tashin shi yake da 600,000, nake da 100K a Instagram, a Facebook. In nayi magana ɗauka ake a rubuta abin da na ce yau. Ina zuwa gidan jarida ne magana akan siyasa, a saurare ni, a tafa mun, a bani lambar yabo. Ka kawo 200K ɗin wanda bai da tashin. Ni ko ban da tashi a gurin tashen, ina da 200K followers ko ban taɓa zagin kowa ba.
Ok, sauran zagi suka samu kenan.
Wannan kuma kuka jiyo dai, ni da ban zagi kowa ba.
Sai magana ta ƙarshe za mu rufe wannan. An fito an ga kafa hotonka an zazzage ka a cikin wanda kake kai kira 'yan tashe, kuma su ma sun kare kansu. To ya za ka yi da su?
Ina musu fatan alkhairi, kuma haihuwa ce ta ji haka. Za ka haifi mutum baka haifi halinsa ba.
To ya za ka yi da akwai wanda ya fito ma ya ce madarar shi da abubuwan shi da sun kakkare a matsayin shi, ai ka san shi uba yana ɗaukar nauyin 'ya'ya ɓangaren wasu abinci ko wani abu, so ya za ka yi da 'ya'yanka wanda su
Wannan tambayar taka ce. ‘Ya'ya ne da ni misali.
Kawai ka sallama su?
Tsaya ka ji mana. A ‘ya'yanka dole akwai wanda ka fi so.
Ba ka fi so?
Ko ba akwai ba?
Ba ka fi so?
Dole akwai wanda ka fi so.
Ba ka fi so a 'ya'yan naka?
Wanda yake bi na nake gaya mai ya ji.
Shi ka fi so?
Na fi son sa.
To waye daga ciki?
Wanda zan gaya mai da ƙiji, wallahi ba madara ba ko garin kwaki ba zan ba shi ba.
Ba ka fi ji da shi to? Ba yake ma biyayya.
Amma ba zan tsine mai ba. Ka san me yasa in na tsine mai ƙara damu na zai. Ka gane me nake nufi? Saboda haka waɗannan yara Allah ya musu albarka, kuma Ubangiji ya shiga lamuransu.
Wanda ya kafa malami ya zaga, dan ka zagi sarki to menene? Babu wani abu, babu wani abu da zai kai ma kuma yanzu laƙowa kai ka samu viral video. Ai da baka zo mun yi interview ba, saboda a IM kai ma ɗan iska ne.
Saura magana ta ƙarshe. Baka gaya mun budurwarka ba?
Babu.
Me ya raba ka da Maryam Sabo?
Mun yi soyayya da ita na wani lokaci, kuma har yanzu muna mu'amala ta mutunci tsakanin ni da ita.
Amma
Maganar rabuwa ka na faɗa tunda baka san komai ba.
To.
Tunda dai Allah ya sa ka santa, to ka santa.
Amma a baya baya ai kayi 'yan mata kuma duk ka yaudare su.
Allah, ƙarya kake. Ka taɓa ganin sarki da bin mata tunda kake?
Nawa ka yaudara?
Kuma a ce a sani?
Akwai matan da suke bin shi? Matan ne suke bin shi?
A sani a ce sarki.
Idan ba ka bin matan, matan ne suke bin ka?
Babu ruwanka.
Me yasa babu ruwana?
Saboda media, ni basarake ne, kullum ina gaya ma ba kowane abu zan faɗa ba in ba wanda ya zama dole tilas in yi open na faɗe shi ba. So saboda haka wannan zai iya zama private life dina. Ku da kuke dai matasa, kuka taso yanzu, kuke kan sharafinku, ku ta abubuwan ku, amma ni akwai limit.
Kai yanzu mai kai ba matashi bane ba.
To buga ba gani ba, na tsufa ba, na tsufa wallahi, na tsufa, na tsufa, girma ya kama ni. Ka haifi ƴaƴa, ƴaƴan su haifi wasu, ka gane me nake nufi ba?
girma kwansu to.
Kuma in zo in ce ba zai yiwu ba ai.
Yanzu amma ga shi ai ko yanzu ba ko aure ba ka da shi.
So saboda haka ina musu fatan alkhairi sosai. Allah zai kawo, saboda komai lokaci. Kuma duk abin da mutum zai faɗa, kiran da zan yi shine harshe yana da hatsari sosai. Duk inda ka aibata mutum, ka sani a yanzu wallahi gaba abun zai taɓa ka. Mu kiyaye harshen mu wajen aibata 'yan uwanmu da sauransu. Duk wannan abin da ake yi, ban zagi kowa ba, ban kama sunan kowa ba, kuma sannan ban yi wata magana wacce ta tafi direct gurin wani ba. Saboda haka ba zan yi zagi ba, ba zan ba kowa amsa ba. Iyakata da ku, Allah ya muku albarka a matsayinku na 'ya'yana da jikokina na kafafen tashe. Allah ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji Allah ya ƙara mana tsoronsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. So wannan shine.